Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wannan littafin, wato littafin Aminatu 'Yar Jagora.
Wanda a yau muke cikin kashi na 13, kuma shine kashi na ƙarshe. Kuma idan ba ku manta ba, mun tsaya inda Libana take a gadon asibiti baya ga accident ɗin suka samu mahaifiyarta ta rasu, ita take cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai na karayar da ta samu. Har likita ma yake ce mata ai mijinta ya zo. Ta dafa ƙirji cikin firgici ta ce da shi, "Ka ce mijina ya zo, likita? Ya aka kuka san shi ne mijin nawa?" Likita ya ce, "Eh to, in dai sunansa Dr. Maruf to shi ne, dan mun samu lambarsa ne a wayarki da aka kawo ki. Sannan ma da ya zo ya ce tabbas ke matarsa ce, kafin ya zo ne ma ya yi mana turjiya, ya ce shi kam bai san matarsa da ta tafi Zaria ba. Da aka kira shi da layin naki ne har ya yarda da ya zo, kuma da ya zo ya ganki har hawaye ya zubda. Mun ba su wayarki da wasu kayayyaki da jakarki suna gunsa, yanzu ma yana can waje shi da danginsa, bari mu je mu turo miki shi." Gaban Libana ya faɗi, hankalinta ya tashi. Yau ya za ta yi? Asirinta ya gama tonuwa tunda har Ma'aruf ya ji cewar Zaria ta je, ita da ta ce masa dubiya za ta je gidan ƙawa. Gashi jakarta na gunsa. Fatanta dai Allah ya sa bai ga magungunan da boka ya bata ba. Nurse ɗin ce ta je ta kira Dr. Maruf. Da sauri ya shigo, su da Mami da Aminatu suna biye da shi. Kallo ɗaya ta yi musu, hankalinta ya mugun tashi. Nan take nadama ya zo mata, wato Aminatun da Momin da ta tsana yau su ne akan gaba zuwa duba ta. Lallai tabbas dole yau rana ta yau ta zama mai nadama a gare ta, ga yanda ta zama. Aminatu ta kalle ta ta ce, "Sannan Libana, Allah ya tsara gaba." Cikin kuka Libana ta ce, "Amin, na gode." Maruf kuwa wani banzan kallo ya mata, a zuciyarsa yana ƙara sanar halayenta. Bayan kwana 2 tunda Dr. Maruf ya tafi, da ya zo ganin Libana bai dawo ba. Ta zama abar tausayi, ga nadama da ta shige ta sosai. Tunanin mominta ya ishe ta, kullum kuka, ga miji ya ƙi tausaya mata, ya ajiye ta a gefe ma. Sai da ta sati a asibitin kana ya dawo. Ya yi cike-cike a fayil saboda aiki da za a mata, ya biya kuɗi masu yawa aka yi mata aiki a ƙafa. Duk da ko an yi aikin dai ba za ta iya tafiya ba, saboda ta samu karaya sosai a cinya da ƙafafu. Sai dai kawai an yi don ta samu sauƙi ne, don sai dai ma ta samu sauƙi jan ƙafa ko ɗingisa, amma tafiya irin ta da kam sai dai ta Allah. Aminatu dai ta tausaya Libana sosai, don ita ke masa faɗin ma zuwa dubiyarta in yaƙi. Shi kuwa gani yake Libanar kwata-kwata ba ta yi kanta adalci ba ma, ga haushinta da yake ji na ta je gari ya gari ba tare da izininsa ba, guri mai nisa haka, duk da ya fahimci cewar ta saka hannun mahaifiyarta suka yi tafiyar tare. To ashe ita ta fitar da ajalinta ne. Libana kullum cikin kuka da baƙin ciki, ga maminta da take goya mata baya yanzu ba ta nan. Ita kam kaicenta rayuwar nan ba ta mata daɗi. Yanzu kan baya mata daɗi sam wannan rayuwa. Ga wacce ya kamata ta maye mata gurbin mami, wato Hajiyar Dr. Maruf. Ko ita ko dawowa bata sake ba tun zuwan farko. Duk da ta san ita ce sila na abubuwan da ta yi a baya ne ya janyo mata. Amma kan momi ai ta nuna mata ƙauna a baya. Ita ce dai ta nuna mata hali na rashin halacci, duk da maminta ne ta ja mata. Yanzu gashi ta tafi inda ba a dawowa, ta bar su a tare. Libana na kwance a gadon asibiti, ta rasa yanzu ya za ta yi. Duk tunaninta na ga jakarta, tunda maganin da suka amso yana cikin jakarta. Jaka kuma na hannun Ma'aruf ya ajiye a motarsa. Sai da Aminatu ta zo duba ta nema, Libana ta ce mata, "Sista Aminatu, don Allah ki amsa min jakata a wajen Ma'aruf." Aminatu ta ce, "To shikenan." Aminatu ta tashi ta tafi compound inda yake a cikin motarsa, a lokacin yana waya ne. Ta jira ya gama, kai tsaye ta yi wa Ma'aruf ɗin magana cewar ya bata jakar Libana ta kai mata. Kallon ta ya ce, "Ke, wai me yasa ba za ki fita harkar ta ba ne?" Aminatu ta ce, "Please ya kai mata uzuri mana. Ka san ai da lafiyan ta kalau babu ruwa na da ita." Ya gyaɗa kai kana ya buɗe back seat na cikin motar ya ɗauko jakar. Jiya gaban sa ma ya faɗi. Then before ya miƙa ma Aminatu jakan sai ya buɗe. Aiko yana buɗe ya ga wani abu a cikin baƙar leda, ga wasu layu da suka zubo daga ciki. Da sauri Maruf ya buɗe ya gani ya ce, "Kai, wa iyaz billah." Ya fahimci me a ciki sai kawai ya ce, "Maza mu je gunta." Cikin ward ɗin suka nufa, Ma'aruf na tafiya, Aminatu na biye da shi a baya. Suka yi sa'a ba kowa a ɗakin. Libana da ke kwance, yadda ta ga Ma'aruf ya shigo a sukwane, sai da hanjin cikin ta ya kaɗa. Zuwa ya gabanta ya tsaya ya ce, "Asirin ki ya toni, miye wannan?" Gabanta ne ba da dam, ta ce, "Magani ne." Ma'aruf ya ce, "Banza ma kira, yau da asirin ki ya gama tonuwa, ba za ki faɗa min gaskiya ba?" Ta yi shiru sai hawa yake zubo mata, ta ce, "Dan Allah ku yafe mu, Ma'aruf ka yafe mu, Aminatu ki yafe min, tun ba a je ko ina ba na ga ƙarshe na." Nan dai bata ɓoye komai ba, dan ya tausaya mata ta labarta mai komai.
Dr. Maruf wani dogon numfashi ya ja tare da cewa, "Tur da hali irin naki Lubna. Ashe baki tattara ba. Uwarki ta ja miki, na san ita ce ta ɗora ki a wannan layin, gashi ta tafi ta barki da nadama. To wallahi ba zan iya ba. Ki je, na sake ki saki uku." Aminatu za ta yi magana ya ɗaga mata hannu rai ɓace. Lubna hannu ta sa aka ta fashe da kuka tana faɗin, "Yau na shiga uku, na lalace. Momi, kin tafi kin bar ni da masifar duniya." Ta sake fashewa da kukan nan take, ba shiri ta sa waya ta hau kiran momin Ma'aruf. Shi kuwa Dr. Maruf yana gama faɗin na ya sake ta yi ficewarsa. Aminatu kuma ta bi shi ta ce, "Haba Habibi, me yasa kai saurin yanke wannan hukuncin?" Kallon ta ya ce, "Ta cancanci haka ne, don haka ki ɗauki idonki." Jin hakan da ya ce mata ya sa ta ja bakinta ta yi gum, bata ƙara gigin cewa komai ba. Amma fa sam abin bai mata daɗi ba, don bata so hakan ba a gabanta. Ta so ma ya barta ta ji da abubuwan da take ji a ranta, ga mutuwar uwarta, ga gurguntaka da ta yi, ga tarin nadama dai a tare da ita. Ita ko Momi na zuwa tare da ɗakin da Lubna take ta nufa. Lubna na ganin ta sai ta fara kuka don ta tausaya mata tana faɗin, "Momi, shikenan ya Ma'aruf ya sake ni, na shiga uku, na mutu." Momi ta saki baki galala tana kallon ta da mamaki, ita ta ma rasa me za ta ce mata. Don abin da Ma'aruf ya shine daidai, amma ai an gudu ne ba tsira ba. Yanzu dai dole Lubna hannunta za ta dawo tunda maminta ta rasu. Momi ganin Lubna na ta furta cewar ta yi nadama, tana kuka tana neman gafarar Momi, sai jikin Momi ya sanyi. Ta tausaya mata kam. Sai kawai Momi ta ja ta jikinta ta ba ta haƙuri da rarrashi. Har ta samu ta shiru tana jan ajiyar zuciya sosai ta nemi gafarar Momi. Ta zama dai abar tausayi. Momin dai na kwanta har ta fara ɗan samun sauƙi aka sallame su, kai tsaye Momin ta wuce da ita gidanta. Rayuwa kenan. Shikenan yanzu ba Ma'aruf ba Lubna, aure ya ƙare. Komai na da lokaci. Shi yasa aka ce in za ka yi sara ka ringa yi kana duban bakin gatarinka, saboda kar ya kai ka ga yin nadama mara amfani. Ko da suka koma gida, Daddy ya yi faɗa sosai kuma ya tausaya mata da ya ganta duk lulluɓe da bandage har kanta. Ya tasa Ma'aruf a gaba da faɗan wai Aida bai sake ta ba. Ma'aruf ya ce, "Daddy, ita ta ja kanta kuma hukunci ne daidai da laifinta ne mata. Dan a yanzu dai kan ba abin da zan yi da ita." Daddy bai takura masa ba, don haka sai ya ja baki ya gum. Yanzu ne lokacin da Lubna ya kamata ta yi nadama. To fa rayuwa ta juya Lubna ta zama gwanar ban tausayi. Hatta ko masu sauraro in kuka ganta sai kun tausaya mata. Tafiyar ma ya zama koya mata ake. Momi tana tausayin ta ganin ta yi taubatun nasuha da gasken gasken, kullum kuka tana faɗin ta yi nadama. Ta saka masu aikinta suna koya mata tafiya, ga likita da ta ɗaukar mata tun da dakta ya ce ba ruwansa. Bayan watanni 2 Aminatu ta haifi twins, yara 'yan biyu maza, kyawawa masu kamar ubansu. Ɗayan bai zo da rai ba sai ɗaya ya rage. Ba ku ga dai murna ba wajen iyayensu, balle ma Momi da Daddy sun ga farkon jigonsu o. Yau ga 'yar makafi ta zama ta gaban goshi. Haihuwar nan ma ya ƙara mata kima da daraja a gun iyayen miji. Ko yaushe zancen su Aminatu, Daddy har kyautan kujerar Makka ya bata, wai tukuicin haihuwa. Momi kuma ta saka mata sarƙar gwal a cikin kayan barka da ta haɗa mata. Dakta kuwa uban jarirai mota ya bata tukuici 'yar 5 sabuwa dal kera 059 GPT 2025 new model. Aminatu kuwa haihuwar da ta yi kamar an ƙara mata kyau. Da Lubna ta ji Aminatu ta haihu, kuka ta ringa sosai ta ce, "Tabbas a daɗe ana yi sai gaskiya, ramin ƙarya ƙurarre ne kuma ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Mugunta dai ba inda zai kai mutum, yau ga ƙarshe na, ni ce a kujerar guragu, ‘yar makafi na ta samun alkhairi da ɗaukaka, ga miji a hannunta, ga haihuwa, ga soyayyar iyayen miji da ta miji, ga gida ga mota. Wayyo kai tona." Sai ta fashe da kuka bar tausayi. Mummy kam tausayinta take akan ta yi haƙuri, ko yanzu ma lokaci bai ƙure mata ba akan ta gyara halinta. Allah sarki Lubna, nan da nan nadama ya ƙara zuwar mata, ta koma ko da yaushe cikin istighfari, tana neman tuba akan duk abin da ta aikata. Kullum Ma'aruf in ya zo tana neman gafara a gunsa, yakan ce ya yafe mata, ta nemi yafiyar Allah kuma. Ranar suna aka sama yaro Aminullah Al'amin, dama Ma'aruf ya mata alƙawarin zai sa suna Aminullah tunda ya ga yadda take damuwa a kuma kullum tana yi mai addu'a bata daina ba. Ai kuwa ta ji daɗi sosai ta yi ta masa godiya. An yi suna aiko abin sai wanda ya gani da yadda Naira ta yi kuka, aka yi taro mai armashi mai tsafta, hatta dangin Aminullah sun zo da kaɓakin arziki. Marjanatu su ne 'yan kan gaba na komai da komai da aka yi, ita ma dai ta samu miji. Wata maulidin nan za ya aurenta, ta ajiye makaman yaƙinta, an ajiye bariki tunda an ce dai bariki alalan gero ne. To yanzu dai Lubna ta fawwala wa Allah komai nata, dama haka ake son mutum, ko yanzu bai ɓaci ba, idan kana mugun halaye zaka iya gyarawa. Tun yanzu, don rayuwa dama ce, Allah dai sa mu cika da kyau da imani, amin.
Dr. Maruf yanzu hankalinsa kwance, Aminatu ta mai komai, ta ishe masa komai. Ga Aminu sai ƙara girma yake, yana samun kulawa sosai. Yaro mai farin jini ga wayo kamar su ta ƙara bayyana da dokta. To alhamdulillah, rayuwa na ta musu going, ana ta samun ci gaba. An sake ƙara wa Maruf girma a wajen aiki. Yanzu ya sai filaye guda biyu, manyan filoti, ɗaya ya gina wa Aminatu da yaran da za ta haifa mai nan gaba, ɗayan kuma ya gina mata gidan gona. Libana kuwa idan ta ji abubuwan alkhairin nan sai dai ta musu addu'a ta ce ina ma Ma'aruf ya mai da ita, da za ta mai biyayya yadda bai yi tunani ba. Ha ha ha, Biban Adda dai dariya ta tana a gefe tana editing, amma sai ta furta cewar "It's too late to cry." Wannan da Libana take. To ɓangaren dai wannan masoya, Little Aminu ya ƙara girma, wanda suka yi ce masa boy ko Little, wasu kuma su ce Al'amin. Wanda yana da shekara 1.5, kamar ya fi 2 in ka gan shi saboda yana da garin jiki. Yaro kamar ɗan Laraba dai, ya yi kyau da shi. Aminatu ta sake samun ciki, ta haifi yara mata 'yan tawaye, sai dai su kamanninsu ɗaya da ita sak. Usaina aka sa mata sunan Momin Maruf, Hassana kuma aka sa mata sunan Mama Aminatu. Time ɗin da Aminu ya cika shekara 3 aka mai birthday, sannan aka saka shi a tsadaddiyar makaranta. Aminatu ke ɗauko shi a motarta, amma dad ɗinsa ke kai shi sai ya wuce aiki. Ma'aruf yakan kai Aminu Lahi gidan Momi. Idan Libana ta gan shi ta yi ta sha'awarsa, ta yi ta masa wasa, tana son yaron har cikin ranta. Allah sarki rayuwa. Shekaru sun ja, time ɗin da Aminu Lahi ya ɗan fara magana sosai. In yana zarar zance a lokacin za ka tsammaci babba ne, sai ta mamakin sa. Ranar sun zo dukansu gidan Momi weekend ne. Gaba ɗaya an haɗu ana zaune, ‘'yan biyu sun fara rarrafe. Aminu La kuma yana jikin Momi. Ga Aminatu, ga Ma'aruf, ga Momi da Daddy a gun. Sai kawai Aminu La suka ji ya ce, "Allah sarki Momi, Anti Libana na ban tausayi." Ai kowa na cikin ɗakin ya shiru yana mamakin kalaman Aminu La. Wato ma dan bai san me ke going a rayuwarta ba. Nan Libana ta fara hawaye, ta kira Aminu La. Ya zo ta ce, "Kai min addu'a kaji." Gaskiya kam ta ba kowa tausayi, balle ma Aminatu sarkin tausayi. Da akwai yadda za ta yi da Dr. Maruf ya dawo da ita, da za ta yi don tausayinta. To haka dai rayuwarsu ta ci gaba da gudana cikin ci gaba da walwala da albarka. An yi bikin Murja har ta samu ciki ita ma. ‘'Yan biyun Aminatu su ma sun girma har an samu wani cikin. To masha Allah, aure fa ya albarka, yabanya Allah ya fishe ki fari. Ma'aruf dai ya ce wannan karan ba a gida za ta haihu ba. Dubai za su je ta haihu a can, ya kuma haɗo mata komai da komai a can na haihuwa. To rayuwa mai daɗi a gare ku. Allah kuma Ubangiji ya inganta rayuwa ya ƙara buɗi da arziki.
To laifin daɗi ƙarewa, a nan littafin Aminatu 'yar jagora ya zo ƙarshe.
Allah muna godiya a gare ka. Kurakuran da suka zama a ciki Allah ka yafe mana. Haka kuma zalika muna fatan Allah Ubangiji ya nuna mana wani sabon littafin a gaba da za mu kawo muku. Amin summa amin a kusa kuwa. Ku dai ku ci gaba da danna mana subscribing, liking da sharing da Hajiya.